Mun zanna da ku ba ɗaya ba biyu ba. Mun haska fitila, mun yi kiranye-kiranye, mun ba da shawarwari. To Allah ya taimake mu, wannan gwamnan gwamna ne wanda yake saurare kuma yake jin shawarwari, kuma ko a bola kai aka yadda takarda, in aka ɗauko ta aka karanta ta, ya ga tana da wata ma'ana, sai ya yi amfani da wannan ma'ana don biyan buƙatar mutanen jihar Katsina.
Wasu masu sharhi na cewa akwai wata gwamnati a jihar Katsina da ta taɓa ikirarin ba da 'yancin gashin kai ga ƙananan hukumomi, sai dai aka yi ta zarginta kuma cewa suna yin kashe mu raba da shugabannin wannan ƙananan hukumomi. A daidai wannan gabar ma wasu na da barazana a zukatansu makamancin waccan. Me za ka ce game da wannan?
Gwamna Dikko Raɗɗa, wannan gwamnan an turo mashi naira miliyan 500, an tura wa ƙaramar hukuma naira miliyan 40, kuma sai ya bar 500 ɗin ne da kallon ta yana kallon naira miliyan 40 ya yi mai da ita, ba ita ke gaban shi ba, ba waɗancan kuɗin ƙananan hukumomi ke gaban shi ba. Sunana Alhaji Yusuf Muhammad Gafai, shugaban rukunin kamfanonin Gafai, Gafai Blocks, Gafai Communication, Gafai CCTV and Camera, Gafai Restaurants.
Yaya ka ji a ranka da yadda wannan zaɓe ya gudana kuma aka rantsar da waɗannan 'yan takarkari ko kuma zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomin jihar Katsina?
Rashin shugabancin zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi ya ba da gudunmawa, ya ba da wato ƙwarin gwiwa, ya yi promoting matsala a wajen ƙananan hukumomi da ke wajen Katsina. Yau in ka kirawo birkilan ƙauye ka ce zo kai min kwarbati, ka haɗa mutane uku, aƙalla ba a ƙasar ba, ka ba su naira 150,000 su gama wannan kwarbatin. Kowa sai ya samu naira 40,000 40,000. Dan me za su je su ba da shawara ko su ba da labari a kama wani dan a ba su naira 15,000?
A daidai wannan gaba da aka zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Katsina, waɗanne shawarwari da jan hankali za ka yi na ganin sun yi amfani da wannan dama da aka ba su yadda ya dace?
Wanda muke iya fitowa mu faɗi a bayyane ita muke faɗi a nan. Dama mu kamar 'yan balantare ne, mu masu sa kai ne, ƙungiyoyin sa kai da kanmu muka ga dama ba da shawara. Mu SA ne, Special Advisor to the Federal Government or to the state government ko da chairman local government. Babu wanda ba za mu iya za mu ba shawara ba. Za mu gaya maka kar kai kaza, za mu gaya maka kai kaza. Duk inda muka samu dama sai mu ce shugaban ƙasa na Najeriya da majalisar tarayya ta sanata da majalisar wakilai, ku yi duk abin da za ku yi ku ga an ba shugabannin ƙananan hukumomi 'yancinsu, kuɗaɗensu su riƙa zuwa direct to the account ɗinsu. Wannan zai sa ƙasa ta zanna lafiya, zai sa kuma a samu ci gaba, kuma arziki zai samu. In mun ga sanata, sanata me zai hana ku taimaka a ba mutane, a ba ƙananan hukumomi 'yancin gashin kai? Yan majalisar tarayya wanda duk muka zanna mana magana da shi babu rabuwa sai mun gaya mishi irin wannan, me zai hana ku ba da goyon baya a ba ƙananan hukumomin nan 'yancin gashin kai? To wannan ta haifar da magana na har mun yi ta ta kai inda muke so ta kai, kuma ta yi amfani, kuma an yarda yanzu ƙananan hukumomi a ba su kuɗaɗensu su yi aikin raya ƙasa, su yi aikin da zai kawo ci gaba. Su waɗanda aka zaɓa yanzu, na gani shi mai girma gwamna ya yi abin da ake cewa, ya yi abin da ake cewa bari ya ƙwanƙwasa ko ya ɗaga ya ji mai nauyi. Waɗannan ciyamomin nan da aka zaɓo guda 34, kowanne sai da aka ɗora shi a sikeli aka capacity ɗin shi da ƙarfin shi. To kuma koyi za su yi da irin yadda mai girma gwamna ke tsare haƙƙin mutane, yake tsare dukiyoyin mutanen Katsina, su ma su koyi da shi, su tsare dukiyoyin mutanen Katsina, su kula da yadda ake tattala kuɗaɗen nan ana yin ayyuka na amfani wanda zai amfana ga mutane. Akwai shugaban ƙaramar hukuma guda, in daga dama in faɗi sunan shi, in faɗi ƙaramar hukuma shi don abin arziki ya yi.
Tunda abin alkhairi ya kamata a bayyana shi don wasu su koyi da irin halayen.
Wannan a halin da ake ciki yanzu haka, shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Jibiya sai a kwana 3 ba a ɗauke wutar lantarki ba. Duk wanda yake nan Katsina ya san abu, in ma baka sani ba je ka bincika. Saboda haka naira ƙaramar hukuma ke biyan kuɗin talakawan ƙaramar hukumar Jibiya kuɗin lantarki. Ba wanda za a je gidan shi ana cewa kawo 2,000 ga bil an kama, kawo naira 5,000, ba duk ya tara wannan rigimai. Daga bil daga naira 10,000 abin da ya kasa ya ɗauke kowa na ƙaramar hukuma. Shi local government ke biya.
Saboda haka ƙananan hukumomi su koyi da irin yadda wannan shugaban ƙaramar hukuma yake. Su nefa in dai tsiyar da suke dan bashin ba a ba da kuɗi ne, to ga kuɗi ana ba ku, to don me za ku ɗauki wuta?
Wani gargaɗi ko kuma muhimman shawarwari za ka ba su na mayar da hankali a wani ɓangare na musamman don ci gaban yankunansu?
Ai lalle lalle wanda yake so ya zanna lafiya, yake so a kawo ƙarshen wannan hitina da ake yi, a jeho mashi kuɗi, ga kuɗi nan, ya tsaya ya aiki raya ƙasa, ya kirawo masu ruwa da tsaki, ya kirawo stakeholder na ƙaramar hukuma, ya nemi shawararsu cewa menene kuke buƙata. Mai girma gwamna ma already ya riga ya gaya musu, ku je ku tuntuɓi kansilolin da aka zaɓo ku tare da su. Duk aikin da yake mutanen ward suna san shi, suna buƙatar shi, a rubuto a kawo mashi, ba da approval, a zo a ci gaba da yin wannan aiki.
Wani shawarwari ko kuma faɗakarwa za ka yi musu na ganin sun shuka abin da zai haifar da ɗa mai ido?
Wannan gwamnan ga kwamfutar shi, ga ilimi, ga teburi, yana kallon abin da ya ba su. Ya ma shirya yanzu haka ya ba da request a bashi hukumar EFCC ta zo ta buɗe ofis a Katsina. Suna nan suna bibiya, suna ganin abin da ake yi. Ana nan ana bibiya, ana ganin abin da ake yi. To inda Allah ya taimake mu, shi gwamnan saboda kaifin tunani da zurfin hankali sai ya ɗauko Lawal Rufa'i Safana, ƙwararre ne akan ayyukan ƙananan hukumomi, sai ya ba shi SA, wato special advisor akan ƙananan hukumomi. Zai ba su shawara ga inda za ku bi. Idan mutum ya ɓalle ya bono waje, sanda aka rarumo shi aka zo aka zannar da shi, zai bayani duk da mu da ku duk ba kowa a wurin shi ya san me fidda shi. To sai yasa aka ɗauko wannan aka liƙa mashi, in za ka yi ka tuntuɓi wancan, ka rubuto ka ba su, ya yi daidai, an baka go ahead ka yi, ka samu bangon jingina. Da an zo an ce me yasa kai, sai ce ga inda aka bani approval, ba ma ni ne approval da kaina ba, ni request ne ina son waɗannan abu.
Wasu masu sharhi na cewa akwai wata gwamnati a jihar Katsina da ta taɓa ikirarin ba da 'yancin gashin kai ga ƙananan hukumomi, sai dai aka yi ta zarginta kuma cewa suna yin kashe mu raba da shugabannin wannan ƙananan hukumomi. A daidai wannan gaɓar ma wasu na da barazana a zukatansu makamanciyar waccan. Me za ka ce game da wannan?
Gwamna Dikko Raɗo, wannan gwamnan an turo mashi naira miliyan 500, an tura wa ƙaramar hukuma naira miliyan 40, kuma sai ya bar 500 ɗin ne ya daina kallon ta, yana kallon naira miliyan 40 ya yi mai da ita, ba ita ke gaban shi ba, ba waɗancan kuɗin ƙananan hukumomi ke gaban shi ba.